A nan gurin za mu yi bayani ne akan nau'ika na kusufin rana. Idan an tuna da bayanin da muke a kusufin rana, amin na farko, kashi na farko wanda muka yi tarifin menene kusufin rana, muka yi kuma bayanin menene yake kawo shi. Sannan a mataki a kashi na biyu kuma mun yi magana akan a mataki na matakai daga 1 zuwa 4 na kusufin rana. Shi kuma mun yi magana ne akan abubuwan da suke kawo shi. To nan gurin za mu yi magana ne akan nau'ika na kusufin rana. Kusufin rana ya kasu kashi uku ne. Akwai kusufin rana da ake ce masa total solar eclipse, wato cikakken kusufi wanda zai faru a wannan shekarar in Allah ya da ranar 8 ga watan April. To shine cikakken kusufi. Shi a total kusufi ko kuma cikakken abin da bawa yake cewa a dare biyu, shi wata yana rufe rana ne gaba ɗayanta, zai rufe ta ne ruf. Kaskon wata zai rufe kaskon rana. Shine ake iya ganin abin da ake cewa sun corona, wato atmosphere na rana. Za a ga abin da suke faruwa a kewayen rana, abubuwa na ban mamaki da ban tsoro suna faruwa a kewayen rana, wanda suke wani lokacin sukan shafe mu idan ta watso wasu abubuwan. Kamar misali akwai abin da ake cewa solar flare, wanda wata irin iska sai take watsowa. Akwai kuma solar wind, wata guguwa ce da take tasowa daga kan rana, kuma ita kan doso cikin ta watsa cikin solar system, wani lokacin har takan kawo matsala na sadarwa na lantarki a duniya. To wannan abin da yake kashi shine rana da wata da duniya sukan jeri ne, sai hasken rana, amin, sai hasken wata, sai zama hasken rana wata ya kare shi. Idan ya kare shi sai inuwar wata ta faɗo duniya. To a wannan shine ake cewa waɗanda suke a daidai inda abin ya faru, to su ne za su ga dare biyu, za su ga rana ta rufe na ɗan lokaci, kuma wasu abubuwa ma sun faru kan muka ga idan hakan ya faru za a ga cewa tsuntsaye sun daina kuka, wasu dabbobi ma sun daina cin abinci, masu kuka sun daina kuka, sanyi kuma zai sauka, temperature za ta yi ƙasa, za a ji sanyi, sannan gari zai yi tsit. To sai kuma nau'i na biyu. Nau'i na biyu shine abin da ake cewa annular eclipse. Shi annular eclipse yana faruwa ne abin da ake ce masa, yana faruwa sai ya zamana kamar yadda muka faɗa, akwai abin da ake cewa a cikin falaki, akwai abin da ake ce masa apogee da perigee. Akwai wani lokaci da wata, abin da kowanne a cikin falakinsa yakan zo kusa da wani abu da yake misali wata da yake kewaye duniya, akwai lokacin da yake zuwa kusa kusa da ita, akwai kuma lokacin da yake nesa da duniya. To idan yana kusa da duniya ne, to shine ake samun total eclipse. Zai zama na kaskon duniya ne, kaskon rana da kaskon wata sun zo daidai daidai, wata ya rufe duniya. Idan kuma ya ɗan yi nesa da duniya ne, ya min wata ya rufe kaskon rana. Idan kuma ya ɗan nesa da duniya ne, to shi kuma a lokacin nan zai zama ya kankanta, ba zai iya rufe kaskon rana gaba ɗaya ba. Saboda haka zai za a ga tsakiya rana, tsakiya duhu, amma gefensa kuma za a ga haske. To za a ga kaman wani abu ne haka, kaman wani zobe ne haka, zoben duhu, kewayensa kuma wuta ce take ci a tsakiya. Za a ga tsakiya duhu, gefe kuma ga wuta na ci. To wannan shine ake cewa annular solar eclipse. Sai kuma na uku shine partial solar eclipse. Shi kuma partial solar eclipse shine yake faruwa a wani ɗan ɓangare ne na rana, za a ga ya ƙare, za a ga duhu, ya yi duhu, saboda wata ɗin zai rufe wani ɓangare ne na rana. Don haka ba wani ma ba zai san ma ya faru ba, sai masu lura ne za su ga ya faru haka. To shi yana faruwa a kusan kowane lokaci a wurare daban-daban a duniya ana ganin sa, amma shi total solar eclipse bai cika faruwa a ko ina ba. Sai kuma dole sai in ya faru, idan sun jeri din ya zama sun jere ne da rana, shine yake faruwa. Yana faruwa ne a shekara sau ɗaya ko kuma shekara ɗaya da rabi haka yake faruwa. Sannan kuma dole sai idan ya faru, lokacin da ya faru din suka jeri ɗin, wurinku rana ce za ku iya gani.
Don haka ba ko ina ne ake gani ba. Shi wannan da zai faru a wannan shekara din ba ko ina za a gani, za a gani a wajen America, North America su za su gani haka, saboda daidai lokacin su, lokacin da faru su kuma a lokacin suna cikin rana ne. So wannan shine jawabin da muka yi da muka fara kashi na uku, da fatan masu kallo za su iya haƙuri su kalle su gaba ɗayansu. Mun so mu bayani akan bambanci tsakanin kusufin rana da kusufin wata, amma wannan sai a kalli bidiyo na gaba da za a yi magana akan kusufin wata.